Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙar Daula, kashi na 54 na marubuciya Amira Adam. Boka mai zamani kuwa yana zaune haka kawai ya ga ƙoramar tsafinsa ta kafe. Ya miƙe a hankali ya ƙarasa wajen cikin damuwa, a fili ya furta, "Wannan lamarin ƙara tsamari yake, shin me yake shirin faruwa?" Ya yi tambayar yana sake bin cikin tsibirinsa da kallo. Idan sai kai kan rijiyar da lokacin ruwanta yake ɗiga ɗis-ɗis. Bai jima da barin wajen ba ya haƙa wani gefe, ta nan ne ruwan yake taruwa. Kundin tsafin sai da ya fara bincike cikin gaggautawa. Take ya hangi al'amarin da yake faruwa a cikin daular da fadar Sarki Damina. Wani irin abu ne ya tsarga masa, fargaba ta mamaye shi, yana tsoron kada Sarki Damina ya ambaci sunansa a gabanta. A ɓangare ɗaya kuma ga waɗannan kunamun da ya ga sun tunkaro tsibirinsa. Duk wani siddabaru da ya tura don ya ga ya kare kansa yana zuwa bakin ƙofar tsibirin zai bi iska ya lalace. Hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba, daga ƙarshe ya haƙura ya ajiye littafin a gefe yana tsaye har kunamun suka fara shigowa. Duk tsafinsa sai ya zama banza don shi kansa haka suka shiga farmakarsa suna kai masa harbi. Da ya ga sun tasan mallaka shi ya riƙa kiran manyan aljanu, amma babu wanda ya kawo masa ɗauki har ya galabaita saboda yawan shekaru ya faɗa gefe yana numfashi da ƙyar. Kamar waɗanda aka yi wa kiranye haka ya ga ɗaya bayan ɗaya sun fuskanci ƙofa suna komawa wajen da suka fito. Tunaninnika kala-kala suka ziyarce shi har ya fara tunanin guduwa daga cikin daular baki ɗaya ko zai tsira daga sharrin sarauniya kamar yadda aljani Kabusu ya sanar da shi. A hargitse Usaina kam ta kai kallonta wajen Kyauta, don tun da ta zo duniya mutum ɗaya zuwa biyu ne suka taɓa ɗaga mata murya, daga boka mai zamani sai Sarki Damina. Boka mai zamani tana ɗaga masa ƙafa ne saboda moriyar da take ci a wajensa, shi kuma Sarki Damina sau ɗaya ne taɓa yi mata tsawa sanadin kandala, shi ma ta ɗaga masa ƙafa ne saboda kwanton ɓaunar da ta yi masa. Usaina ta jinjina kai cike da izza tana faɗin, "Tabbas kin taɓo tsuliyar dodo yarinya, duk abin da yake kanki zan sauke miki shi, ba sha kundin ba ko sha gaba ɗaya ce. Ba zan ɗauki iskancin ki ba. Kina fakewa da guzuma ki harbi karsana, tsabar iskanci." Ga maganar take da wuya ta miƙe a zafafe ta ƙarasa wajen da Kyauta take zaune da ƙarfin tsiya ta fuskota. Kyauta ta tsaya cak tana kallonta. Kunamun da ke gefe ne suka taho da sauri, ganin haka ya sa Usaina ta ja baya a hargitse. Hannu Kyauta ta ɗaga kamar mutane suna ganin haka suka ja da baya suka koma mazauninsu. Cikin jikin Kyauta Usaina ta ƙurawa idanu tana sake shammatar da za ta yi mata don ta nakasa shi. Dama ta jima tana tsanar yarinyar da cikin jikinta. Mutanen da ke wajen banda ido babu abin da suke bin su da shi, ba ƙaramin wautar Usaina suka gani ba na tarar Kyauta da faɗa a daidai lokacin da ba su jima da fita daga hukubarta ba. A hankali Kyauta ta fara taka zuwa gaban Usaina, tana zuwa cikin shammata ta ɗauke fuskarta da azababben mari a ɓangaren kumatunta na dama. Sauke hannun Kyauta da faɗuwar ƙwayar idon Usaina kusan lokaci ɗaya suka sauka. Wata gigitacciyar ƙara ta ƙwalla ta yanke jiki ta faɗa sume, jini wai kamar ruwa suka fara fita daga cikin kwarmin idonta. Firgici, razani haɗe da tashin hankali ya mamaye zukatan sauran mutanen da ke wajen, ciki kuwa da Sarki Damina Wanda ko a mafarkin ƙuruciya bai taɓa ganin makamancin marin da Kyauta ta yi ba. Take gabansa ya hau dukan lugude, bai ƙarasa dawowa cikin nutsuwarsa ba ya riski muryar Kyauta tana faɗin, "Kai ne mai riƙon ƙwaryar wannan karagar, ma'ana kai ne sarkin da na ji suna kira da Sarki Damina? Idan kai ne, ina son ka sanar da ni daga hawanka zuwa yanzu talakawa na nawa ka kashe a cikin daulata?" Yanda Kyauta take yin magana sai ka rantse babu wani abu da ya faru a wajen. Jin tambayar ta ya sa Sarki Damina shiga cikin mummunan tashin hankali, don ya tabbata ko a ƙasa da mako guda bai san iya adadin mutanen da ya sa aka hallaka ba. Ilahirin jikinsa ban da rawa babu abin da yake yi. Jin ya yi shiru ya sa ta kalle shi a fusace tana faɗin, "Ina magana ka zura mini ido." Kafin ta dire maganar tuna fitsari ya jima da fara gangarawa daga jikinsa. Bakinsa na rawa ya furta, "Ban taɓa kashe kowa ba." Bai ƙarasa magana ba talakawan da ke wajen suka furta, "Kai." Haɗe fuska ta ƙara yi, fuskar ta ta fara ja. Ta kalle shi cikin ɓacin rai ta furta, "Ni za ka yi wa ƙarya?" Ɗago idon sai yana shirin yi mata magana yana kai kallonsa cikin ƙwayar idonta. Ya ga abin da ya nemi tsinka hanjin cikinsa a tsaye ya gan shi. A lokacin da yake zartar da hukuncin kisa ga waɗansu talakawa wanda shi kansa ba za a da za a tambaye shi su bai san lokacin da ya zartar da mummunan kisan ba. Ya kashe jarirai sama da tunanin mai tunani, domin aƙalla duk mako akan kai jarirai wajen babban dodo. Masu ciki da ya hallaka ba za su ƙirgu ba, don haka cike da sarewa ya tsuguna kansa a ƙasa. A daidai ƙafarta yana faɗin, "Ki gafarce ni sarauniya, na aikata babban kuskure, amma ba ni dama, ki ba ni dama ba zan sake ba." Bata tanka mishi ba sai bayan wani lokaci har Sarki Damina ya fidda rai da samun maganarta ya ji ta furta, "Ina mai baka umarni da ka gaggauta a taso da duk wani rai da ka sa aka hallaka." Ba Sarki Damina ba ta sauran talakawan da ke wajen sai da suka zabura. Sarki Damina ya kalli mutanen wajen cike da roƙo da ƙanƙan da kai ya furta, "Ku taimaka ku roƙar mini alfarmarta, wallahi na tuba, kuskure na yi, ba zan ƙara ba." Babu wanda ya tanka masa saboda bayan tsoron furta magana a gabanta har da haushin Sarki Damina akan 'yar mummunan zaluncin da yake yi musu. Tashin hankali da firgici ya sa Sarki Damina ya riƙa zubar da ƙwalla ba tare da ya sani ba. A hankali ta yunƙura ta tashi ta kalle shi ta furta, "Ajiye hannunka na rage maka hukuncin da shi." Ras gaban Sarki Damina ya faɗi, wani irin gumi ya riƙa keto masa, hannu na karkarwa ya ajiye hannunsa na hagu a ƙasa. Ɗora ƙafarta ta yi kan hannunsa sannan ta miƙe tsaye, wata irin azaba ce ta riƙa ratsa ilahirin jikinsa har zuwa tsakiyar kwanyarsa, kamar ana zuba masa garwashi a tafin hannu da cikin jikinsa. Cikin azaba ya riƙa kwarara wata irin ƙara, amma ko gezau ba ta yi ba, sai da ya galabaita sannan ta ɗaga ƙafarta har zuwa gaban Usaina da ke sume har lokacin ba ta san wanda yake kanta ba. Kamar wadda aka daskarar haka Sarki Damina ya ji hannunsa ya kandare ya gagara lanƙwasa shi. Rantsa idanunsa ya yi da ƙarfi yana ƙoƙarin ɗaga hannun. Ya ji ta ce, "Ka riga da ka rasa hannunka, kada ka wahalar da kanka." Jin kalamanta ya sa Sarki Damina ya taƙarƙare ya ƙwalla ihu cikin tashin hankali. Tsugunawa ta a gaban Usaina ta saka hannu ta dafa goshinta, a hankali ta fara motsa yatsunta. Bayan wani lokaci ta buɗe idonta ƙwaya ɗaya, kanta na wani irin sarawa. Kan kujera Kyauta ta koma ta zauna tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Kamar wacce aka ɗora dala da goron dutse haka Usaina take jin kanta ya yi mata wani irin nauyi. Ido ɗaya da ya rage mata jal ya sa ta fara kallon wurin a hankali. Irin kallon da take bin su da shi kaɗai za ka fahimci har lokacin ba ta gama dawowa cikin hayyacinta ba.
Mutanen da ke wajen suka shiga tofa albarkacin bakinsu lamarin da suke gani kamar a mafarki. Usaina da ƙwaƙulallen ido. Sarki Damina na nan zaune, hannunsa ya fara wata irin karkarwa, ga wani zugi da raɗaɗi da yake ratsa ilahirin dungulmin hannun. Kafin ya yi wani yunƙuri tuni fatar hannun ta fara darewa, yatsun suka fara ƙwambarewa, faratan hannunsa suka burtso suna ɗagowa daga cikin yatsun. Sarki Damina tuni ya kwarara ihun azaba har ya fara fita daga hayyacinsa. Talakawa na gefe ilahirin jikinsu ya yi sanyi, tsoro da fargaba ya mamaye su. Waɗanda suke zaune a bakin ƙofa tuni suka cika wandonsu da iska saboda tsoron kada hukuncin Kyauta ya biyo ta kansu. Usaina ta tashi zaune tana bin mutanen wajen da kallo, sannan a hankali komai ya nemi dawowa ƙwaƙwalwarta, ta mayar da kallonta wajen Kyauta, ta kai hannu ta fara laluba fuskarta. Kamar wacce aka ce ta kalli gefenta, tana sauke ƙwayar idonta a ƙasa ta ci karo da idonta ƙwaya ɗaya. Kallon Kyauta ta yi ta sa hannu a cikin ramin idonta, sai kawai ta fara ruwan hawaye tana kuka na zuci har ya fito fili. Kunyar da talakawa mummunar ƙaddara ta same ta, ta mamaye ta, tana mayar da kallonta wajen Sarki Damina da yake cikin mawuyacin hali ta furta, "Ka taimaka ka nemo mana mai zamani ya kawo mana agaji." Wani irin dum Kyauta ta ji a kanta kamar an buga mata guduma sakamakon jin sunan mai zamani. Haka kawai ta ji sunan ya yi mata yawo a cikin ƙwaƙwalwarta, sai dai tsananin ciwon da kanta yake yi ne ya rinjayi tunaninta. A gaggauce ta dubi Sarki Damina da Usaina ta furta, "Za ku zauna a ƙarƙashin iko na har zuwa lokacin da zan yanke muku hukuncin da ya dace da ku, don haka ina buƙatar hutawa." Miƙewa ta yi har za ta shige ciki ta waigo wajen su Usaina ta furta, "Ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da ra'ayin bijirewa umarnina tsakanin kai da ita." Tana gama maganar ta shige ciki. Da kallo duka mutanen wajen suka bi ta cike da mamaki. Sarki Damina da Usaina banda hawaye babu abin da suke yi. Ɗaya bayan ɗaya mutanen wajen suka fara ficewa, kowa da irin maganar da yake tofawa game da hukuncin da Kyauta ta yanke musu. Gaba ɗaya babu wanda ya nuna rashin jin daɗin hukuncinsu, asali ma kowanne zuciyarsa fes take sakamakon gashin kumar da Sarki Damina ya yi musu. Sannan a hankali labari ya watsu cikin waje da cikin daular. Kandala na zaune da ɗan cikin jikinta ya fara turowa labari ya isar musu. Ta yi mamaki sosai da ta ji an ce Kyauta ce wacce take aiwatar da duk abin da yake faruwa. Bata Musa ba don ita ganau ce ba jiyau ba game da siddabarin da suke iya aiwatarwa a zamansu da su a lokacin da take cikin garin Dabur da ke zangon Maraba. Wannan dalilin ya sa ta ci alwashin zuwa cikin fada don ta gano wa idonta ainihin abin da yake faruwa. Farin ciki ya kama ta don ta tabbata samun 'yancinsu ne ya zo musu har cikin gida suna zaune. A ɓangare ɗaya kuma bayan talakawa sun dawo hayyacinsu, tozali suka yi da kayan amfanin gona niki-niki a gidajensu, lamarin da ya ɗaure musu kai don ko kaɗan babu wanda ya ga girmawar wanda ya dire musu. Tun suna ɗari-ɗari har suka fara sakar jikinsu suka shiga yi wa juna barka don ba ƙaramin ƙunci da halin yunwa suke ciki ba. A ranar cikin daular sai ta zama kamar biki, mutane suka shiga nuna farin cikinsu a fili, hatta waɗanda suke gidan matsananciyar wahala da fasa duwatsu sun wadatu da samun abinci. Sarki Damina shi da Usaina kamar waɗanda aka aikawa. Aka liƙa wa gam, ko motsin kirki sun gagara su yi, balle su yi yunƙurin arcewa saboda tsananin tsoro. Wannan shi ne gaba da gaban fa wai aljani ya taka wuta. Boka mai zamani duk abin da yake faruwa Yana daga cikin tsibirinsa yana kallo, yayin da tashin hankali ya yi wa zuciyarsa ƙawanya haɗe da fargabar abin da zai faru da tashi rayuwar, don ya tabbata ta Sarki Damuna ta zo ƙarshe. Sai ya yi yunƙurin guduwa daga cikin tsibirin zuwa wani yanki. Idan ya tuna da ba shi da wata madogara, sai ya ji ba zai iya barin tsibirin ba, domin da tsibirin ya saba, nan uwa da ubansa suke, nan ne suturarsa da yake rufawa kansa asiri. Tsoronsa ɗaya, idan hankalin Kyauta ya waiwayo cikin tsibirinsa bai san yadda zai yi ba, don haka ya yanke shawarar sake kiran manyan aljanun da suke taimaka masa, ko za su taimaka mashi su karɓi roƙonsa. Amma abin da ya sake dagula lissafin rayuwarsa, babu ko burbushin wani aljani da ya waiwaye shi balle ya saka ran za su taimaka mashi. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.